Zuri'a Biyu, littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 52. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda daga kofan kicin ɗin suka ji muryan Alhaji ya ce, "You, I hope you will stay with us and take care of them." Ta sun koyar da kai ba tare da ta bashi amsa ba, ya karaso cikin kicin ɗin ya tsaya a gaban su ya ce, "Fatima, please, I want you to stay with them, take care of them for a while. Za mu bar ƙasar gabaki ɗaya, in ma ba zan takura miki ba, ina son ki zauna da mu kafin nan in gama shiri na mu tafi." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ina tunanin in har ba na manta ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bata iya magana ba sai girgiza mishi kai da ta yi, ya ce thanks, ya bar kicin ɗin. Bayan sallar isha'i Dr. Abdullahi ya iso gidan Alhaji Almustapha cikin sabuwar motar shi. A waje ya fakin ya karasa da kafa, mai gadi ya buɗe mishi tare da gaida shi don ya san matsayin shi a gidan. Yana isuwa wajen fararen kujerun da ke gefe guda ya zauna tare da ciro wayan shi ya dannawa Alhaji kira. Bayan gajeren gaisuwa ya ce, "Alhaji, ina waje." "Shigo mana Malam Abdullahi," Daɗi ya faɗa. Ba dan ya so bai wuce cikin gida, san ma baya sha'awar haɗuwa da Hajiya Amina saboda duk lokacin da ya ganta soyayyanta dawowa yake mishi sabuwa dal. Cikin takun shi na natsuwa ya kutsa kai cikin falo bayan ya ji an amsa mishi sallaman shi. Ya samu waje ya zauna bayan ya yi musabaha da Alhaji. Malama Fatima ta shigo ɗauke da drinks da cups a cikin tray ta ajiye. Can ta kuma shigowa da tray ɗin abinci, tuwon miyan kuka da man shanu, ya sha naman rago zaƙo-zaƙo. "Bismillah," Alhaji ya faɗa tare da zama a ƙasa, shi ma zaman yayi. Ta yi musu serving abinci. Suka wanke hannu suka fara ci. Alhaji na ƙoƙarin jan Dr. Abdullahi a jiki sai jan shi da hira yake yi. Shi ma a nashi ɓangaren sakewa dai kawai yake so ya yi da shi. Sosai dakta ɗin ya sake kuma ya ci abinci ya yi hamdala. Sun taɓa ɗan hira kaɗan can Alhaji ya ce, "Abin da ya sa na ce ka zo, ina son in gaya maka na baka auren ƙanwata. Sadaki kawai dai zaka kawo a ɗaura muku aure. Ina fatan dai ba za ka watsa min ƙasa idanuwa ba." Dokto da gaban shi ke dukan uku uku ya nisa ya ce, "Insha Allahu ba zan taɓa watsa maka ƙasa ido ba. Ai danginka babu abun yadawa a wurina, kuma ma ba su cancanci yasarwa a wajena ba." Sosai daɗin ya ji babu daɗi a zuciyar shi, ran shi ta soso sosai, da ƙyar dai ya haɗiye ƙatotun kishin da ya turnuƙe shi. Yana tunanin wato ba dan karan ba ma irin ɗan ƙiyayyen nan daga magana har ya amsa. Duk yadda aka yi ‘yar shi ta gaya mishi abin da ke faruwa kenan. Muƙut ya haɗiye wani yawo mai baƙin ciki. Duk yadda aka yi yarinyarsa ta faɗa masa ainihin sahihin abin da ke faruwa. Ya ce, "To Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya cika muku burin ku har abada." Dokto ya kasa amsa sai gaban shi da ke ci gaba da faɗuwa. Alhaji ya ce, "Yaushe ma za ka kawo sadaki kuma zuwa yaushe ma kake son a ɗaura maka auren?" Dokto ya ce, "Duk yadda ka gani ya yi min, ko yaushe ka yanke ban da matsala. Ina ganin ma mu bari dai a haɗa da na Farida, ko ya ka gani?" Alhaji ya ƙarashe maganan shi yana kallon fuskan dokto ɗin. "Hakan ma yayi, Allah ya nuna mana. Amin," Alhaji ya faɗa a hankali. Zuwan wannan lokacin ji yake kamar zuciyar shi na barazanar fashewa. Cikin dabara ya kai hannuwan shi ɗaya gefe da gefen zuciyar shi ke bugawa da sauri da sauri ya riƙe. "Alhaji, me sunanta? Kuma ya take?" Dokto ya daure ya tambaya. Ido Alhaji ya zuba mishi can ya ce, "Amina ce nake son haɗa ku, ko ba wata ba kuma wata ba." "Amina?" Ya tambaya cikin tsananin mamaki da tsoro yayin da zuciyar shi ya fara harbawa da sauri. "Wace Amina?" "Amina dai maman Farida, wacce ka sani, matarka." Ya tambaya yana zaro ido waje. "Ita fa?" Alhaji ya bashi amsa. Yana jin sauƙin kishin da ke damun shi. He feels better knowing that bai ma gane wacce yake nufi ba. "Subhanallah," ya faɗa kafin nan ya ci gaba da cewa, "Alhaji, ban gane me kake nufi ba. Amina matarka zan aura ko how?" Alhaji ya gyara zama ya ce, "She is not my wife, she is my sister. Na sauwaƙe mata aurena da jimawa har ma ta gama iddanta." No, it can't. No, it can't be. I can never marry her. I can never marry your wife. Akan me zaka sake ta don in aure ta? Amina ta zama tarihi a rayuwana, ban taɓa tunanin in aure ta ba tun da na rasa ta ta farko. Please dan Allah ka bar maganan nan. Ka mayar ma da matarka ku yi zaman auren ku tare da 'ya'yanku masu albarka. Please, I'm very okay like this, alhamdulillah, ban da wani matsala. Ina in kana da wata ƙanwa ko ‘ya ka bani zan aura, amma matarka matarka ce. Don Allah ku zauna ku kashe rayuwanku, ku yi rayuwanku mai tsafta da 'ya'yanku. I am out of here, please. Ya miƙe don barin ɗakin. Alhaji ya kama hannuwan shi ya ce, kamar ma ƙani kake a wajena, na amince da hankalinka da halinka, shi yasa ma nake muku sha'awar zaman aure da first love ɗinka. Inda kake tsananin son Amina haka take son ka. Gaba ɗayanku kun rasa farin ciki da kwanciyar hankali saboda ba kwa tare. Don haka yanzu ku karɓi wannan kyautar da Allah ya yi muku hannu bibbiyu, ku gode masa. No, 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 Alhaji. Amina is my first. She is a first tense. She belongs to you and you alone. Ba na son Amina, ni ma ba ta so na. We have moved on with our lives. Kama ma daina ma tunanin muna son juna har yanzu. Really? Alhaji ya tambaya. Tun da na aure Amina na san gangar jikinta kawai na aura. Zuciyanta yana wajenka. Daga baya na ɗauka ta haƙura ne kawai, sai daga baya ma na gane cewa ma ba za ta taɓa iya daina son ka ba. Kana maƙale a cikin zuciyanta har abada. Kai ne kaɗai take so, kai ma ita kake so. Don haka ma please bana son musu. Dr. Abdullahi ya buɗe baki zai yi magana, Alhaji Almustapha ya ɗaga mishi hannuwa ya ce, "I don't want to hear anything from you. Ka je ka fara shiri kawai." Alhaji Almustapha bai samu daman yin magana ba, Alhaji ya kuma ɗaga mishi hannuwa babu annuri a fuskan shi ya ce, "No any word from you. Sai da safe, Allah ya bamu alkhairi, ina jiran ka. Go, go, please, good night." Doctor ya miƙe jiki a can ya fice daga falo. Duk da ya san cewa yana son Amina, amma bai taɓa mata fatan barin aurenta da yaranta ba. Sai ya rasa ma yanayin da yake ciki, farin ciki ne ko akasin haka. Har ya isa gida yana cikin shock saboda ko a wasa bai taɓa tunanin hakan zai iya faruwa ba. A daren bai iya runtsawa ba har asuba. Washe gari da safe Farida ta fito daga gida don zuwa makaranta, ta biya ta gidan Fa'iza, ta yi sa'a Abdulkadir ɗin baya gari. Jiki a sanye ta shiga ciki tana tunanin irin tarban da Fa'izan za ta yi mata, musamman ma in ta tuna da hararan da Fa'izan ta yi mata. Fa'iza ta fito cikin shirin zuwa makaranta, suka haɗu a falo, ta ja ta ta tsaya. Farida ta ƙarasa inda take ta kama hannuwa ta ce, "Ƙanwata, please dan Allah kar ki ga laifina, ban da masaniya akan rabuwar mommy da daddy. I am not that wicked. Ba zan so mommy ta rabu da mijinta da 'ya'yanta ba. After all, daddy mahaifina ne, mahaifi ne a wajena. Daddy ya yi min gatan da ko babana ba zai taɓa iya kwatanta min shi ba. Akan me zan zaɓi babana akan daddy da ya yi min wahala tun ina ciki? Believe me, my sister, inda za a bani zaɓi zan so mommy ta zauna da daddy akan da mahaifina." Tana magana ne ɗauke da damuwa ƙarara kan fuskanta, muryarta tamkar za ta fashe mata da kuka. Fa'iza ta matse hannuwan Farida da ke haɗe da nata ta ce, "Farko na jawo shinki, sai da na dawo gida nake ba wa mijina labarin abin da ya faru, ya nuna min cewa ba kya da laifi. Babu mai laifi a cikin ku, saboda haka Allah ya kaddara haka ne, Allah ya kaddara. Don haka kar ki damu, bana fushi da ke ko kaɗan, amarya amarya." Ta ƙarashe maganan da kama hannuwanta da kuma kumatunta cikin murmushi. Sai lokacin hankalinta ya kwanta suka taru suka hau motocinsu zuwa makaranta. Kwanaki na tafiya, biki na matsuwa. Dr. Abdullahi ya kawo sadaki tare da wani abokin aikin shi da suke tare kuma suna shiri. Alhaji Almustapha ya karɓe su a natse kuma a mutunci, aka saka ɗaurin aure rana ɗaya da na Farida, kuma duka a gidan shi za a yi hidima. Dr. Abdullahi ya zama surukin Alhaji Almustapha don baya iya haɗa idanuwa da shi, ba ƙaramin nauyin shi yake ji ba a ce ya sake mishi mata ya aura. Ai wannan kan ba ƙaramin karamci ba ne a rayuwa. Alhaji Abdullahi Alhamdulillahi komai ya daidaita. Alhaji Almustapha ya daina jin wani ciwo saboda cirewa kansa damuwa da yayi. Biki saura sati 2, har yau momi tana wasan ɓuya da yayan nata Alhaji Almustapha. Hajiya Amina ce zaune a ɗakinta ta zuba wa madubi idanuwa tana kallon ta. Zancen zuci kawai take, ta ce, "Oh, nan da sati 2 kenan zan kasance da masoyina abun ƙaunata. Allah ka nuna min wannan rana, ya Allah kar ka ɗauki raina kafin nan. Yaya zaman mu ma za ta kasance?" Ta tambayi kanta, sai kuma ta saka murmushi tare da rufe fuskanta tana jin daɗi. Ta koma bakin gado ta zauna tana janyo wayanta, ta lalubo wani namba an saka Sister Jamila. Ta yi dialing namban so bugu uku aka yi picking, sallama ta yi ta ƙara cewa, "Amina ce." A ɗaya ɓangaren Jamila ta gyara zaman wayan a kunnenta ta ce, "Wata Amina?" Momi ta ɓata rai ta ce, "Ke, ba na son iskanci, Amina seatmate ɗinki a university." Jamila ta zaro ido waje ta ce, "Ikon Allah, a ina kika samu namba na?"
Facebook na shiga, na yi searching ban ganki ba, na ga ƙaninki shine na yi sending mishi request ya accepting ɗina. Daga nan na tambaye shi namban ke turo min. It has been long. Yes dear, very long, Jamila ta bata amsa. Ta ƙara cewa, how has it been with you? Ya yara? Lafiya lau, alhamdulillah. Kina ina yanzu? Ta tambaya. Ina a Abuja, yara na uku, kefa? Ina nan a Kano, yara na biyar. Masha Allah, Jamila ta faɗa cikin farin cikin haɗuwa da tsohuwar ƙawarta. Ta rage murya ta ce, ni kuwa Amina, ina labarin mutumin ki Emeka? Tun da muka gama kun ƙara haɗuwa kuwa? Ajiyan zuciya Hajiya Amina ta sauke kafin ta ce, ke dai bari kawai friend. Abin da yasa na kira ki kenan, ina in gayyace ki aure na da shi. Ke don Allah, Jamila ta faɗa daga ɗaya ɓangaren har da miƙewa zaune. Ban labari, ya aka yi haka? Ya musulunta ne? Hajiya Amina ta ce ya jima ma da musulunta, yanzu haka ma yana garin Kano yana aiki. Nan ta briefing ɗin mata labarin yadda suka yi. Da shike ba wanda ya san ta haihu da shi a makarantan. Ko da ta dawo ma da ciki cewa ta yi aure aka mata ba tare da ita ma ta sani ba. Sosai Jamilan ta taya ta murna, ta ƙara da cewa insha Allahu za ki ga gayya. Za ki ga gayya, dama aurenki na fari ba mu zo ba, yanzu ne za mu zo. A take ta yi adding ɗinta a WhatsApp group ɗin set ɗinsu. Hira ya ɓarke sai murnan ganin juna suke. Wata ƙawarta Aisha Aliyu Garkuwa ta ce, ke amaryar abokinmu, zan gyara ki yadda ya kamata tank. Ina Kano, insha Allahu gobe goben nan za ki ganni a gidanki. Hajiya Amina ta ce, to Allah dan Allah ƙawata, ki ce ma in fara shirin dawowa budurwa kawai, tunda dai har na ji wannan labarin an gutsura min. Kin ga kenan dole in fara murna zan koma budurwa sabuwa gadagal. Sosai ma kuwa, kaya ai sai na zo za ki sha mamaki. Wannan shine gudumawa na, zan gyara ki Hajiya, ciki da waje babu inda za a bari. Fatan nan za ta murje, za ta yi daidai, za ta dawo tamkar na yarinya 'yar shekara 20. Hakanan kuma can ciki haka zai koma kamar na yarinya 'yar shekara 17. Group da ya rikice da surutu, kowa na cewa ina mazan ne wai ina ma za a ina za a yi da ita kawai zan ce muku, ko ba zan ce muku ina maza ba, kuma kun san kanku ba sai an faɗa muku ba. In kuka samu ire-iren waɗannan ana tattofawa za ku ji group ta zama ana kwana ma ana taɗi. To sun jima sosai dai suna hira kafin nan suka yi sallama. Hajiya Amina sai murmushi take ita kaɗai. Da ta tuna da hiransu sai ta ji daɗi ya kama ta, har Allah Allah take gobe yayi Garkuwa ta zo mata ta fara aikin. She is becoming lively. Haka kawai dai take kasancewa a cikin tsananin farin ciki, ya zama na bata da tunani sai na auren su. An kai ta gidan abin santa ya zai kasance ne ita fa kaɗai, sai ta saka murmushi kawai ta dinga yin murna. Washe gari misalin ƙarfe 2 Aisha Garkuwa ta iso gidanta bayan ta takura mata da kiran da Hajiya Aminan ta yi ta mata. Ta rungume ta tare da karɓan jakan hannuwanta suka shige uwar ɗaka. Bayan sun gaisa a tsaitsaye dai ko ruwa ma bata sha ba, Hajiya Amina ta ce, ban labari my old friend, me da me kika kawo mini? Ta buɗe ƙaton jaka da ta shigo da shi, ta fito da kayayyaki masu kyau da inganci ta baza a kan gado. Duk wanda ta ɗauka sai ta mata bayanin amfanin shi da yadda ake using har ta gama da wannan. Ta ɗauko ƙaramin jakan hannuwanta ta buɗe, nan kuma kayan gyaran jiki ne dangin su dilka. Ta ce, wannan yau zaki fara yi, ko na sati ɗaya ki ya wadatar ma, ko na sati ɗaya kika yi ya wadatar. Ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Sanda suka gama kafin na Hajiya Amina ta ce, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, sai dai auren fa na da za a haɗa da yarki, don haka ma zan biya ki ki gyara yar naki yadda ya kamata. Garkuwa ta faɗaɗa murmushi ta ce, masha Allah, ki ce uwa da ya za a aurar, lallai muna da shan biki. Kirawo ta in ganta. Ta ɗauki waya ta danna wa Farida waya, shigowanta kenan daga makaranta da ɗakin momin nata ta wuce. Ta shigo da sallama ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su. Garkuwa ta dafa kanta ta ce, masha Allah, yar tawa gwanin ban sha'awa, akwai kyau. Ni fa har gani ne ma kamar ma tana ɗiban kamanni da mutumin naki. Tana nufin Emeka. Gaban Hajiya Amina da na Farida ya hau bugawa. Hajiya Amina ta ƙaƙarin murmushin dole ta ce, ko? Garkuwa ta basar gane cewa ma ba ta son magana. Nan ta yi alƙawarin kawo kayan Farida gobe. Har yamma dai suka kai kafin nan ta bar gidan. Ba za ki kai ba kenan sai kin karɓo kayan daga tasha ko an turo miki daga Sokoto. To anti. Washe gari kuwa ta kawo Farida nata kayan bayan ta amso sakonnin da ta sa aka kawo mata daga Sokoto. Ta yi mata bayani sosai, babu laifi. Tun daga nan suka dage da amfani da kayan mata, babu abin da babu. Duk wanda ya san Hajiya Amina a baya ya san cewa yanzu ta canza sosai, walwalanta ya daɗu ba kaɗan ba.
Duk da tana ƙoƙarin ɓoyewa kar a gane, sai dai tuni mutanen gidansu sun jima ma da ganewa. Alhaji Almustapha ya shigo tana kicin ba tare da ta san ma ya shigo ba. Waya suke da wata ƙawarta, bai gane abin da take cewa ba, amma yana jin dariyanta har da ƙyaƙyatawa. Daga jin muryanta kasan tana matuƙar farin ciki. Girgiza kai ya ƙaraso bakin kicin ɗin ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Kunya ya kama ta, ta sauri ta katse wayan ta fara kame kame. "Ina wuni," ta faɗa murya na rawa. "Lafiya lau amaryarmu, ina fatan da kin shirya, biki ya matso fa." Ta sunkuyar da kai cikin jin nauyin shi. Gane hakan yasa baya matsa mata. Ya kamata fa mu zauna mu yi shawarwari akan zancen biki ko? Ina ta expecting ɗinki, ko za ki zo mu ɗan tattauna, na ji ki shiru shi yasa na ce bari in biyo ki. Tana wasa da zoben hannuwanta da doctor ya taɓa bata tun suna nan a makaranta. Ko da wasa ba ta taɓa cire shi a hannunta ba, kuma ma yana nan. Ƙasa take kallo, ta kasa ɗaga ido bare ma ya ga fuskanta. Ya kaɗa kai ya ce, "Anyway, an jima ki zo don Allah. Ku zo tare da Malama Fatima da Princess, ina jiran ku, kin ji?" Bai jira amsanta ba ya shige ɗakin shi cikin jin daɗin ganin canji da aka samu a wajenta. Aminin da ya sani da can kafin auren su ta dawo daidainta. Fara'anta da walwalanta ya dawo, ya ce, "Allah sarki, she is happy." Ya ɗaga hannu a sama ya ce, "Allah na roƙe ka nima ka bani wacce zan kasance cikin farin ciki." Ya shafa. Alhaji, bayan ka zaɓe ya bura, ai kai ba ka san cewa za ka dul. Da daddare Farida, Hajiya Amina da Malama Fatima ne a ƙaramin falon side ɗin Alhaji Almustapha suka tafi. Ya ce, "Zancen shirye-shiryen biki ne dama. Me da me za a yi?" Shiru dukkaninsu suka yi, can Malama Fatima ta ce, "Game da me? Abinci ko kayan ɗakin?" Ya ce, "Duka." Malama Fatima ta ce, "A gefen abinci dai na yi list ɗin abubuwan da za mu buƙata, gashi nan." Ta miƙa mishi wani dogon fefa ta ce, "Tare da Larai muka yi. Ina tambayanta tana gaya min abubuwan da ake yi a bikin garin nan." Ya gama duba ya ce, "Hakan ya yi? Zan bar wannan gefen hannunki, gobe da safe ki shiga kasuwa ki yi cefanen duk abin da kika rubuta kafin nan 'yan uwa su samu isowa." Ya kalli Hajiya Amina ya ce, "Zancen kayan ɗakin ki, kina ganin na nawa zai isa?" Ta sunkuyar da kai ƙasa ta kasa cewa komai. Gane cewa kunyan shi take ji yasa ya ce, "Anyway, zan baki kuɗi ki je ki zaɓi duk abin da kike da buƙata naki da kuma kayan da zaki saka a bikin." "Allah ya saka da alkhairi," ta faɗa a hankali, idanuwanta na ciko da hawaye. Ta yi ƙoƙarin mayar da shi ta kasa sanda ya zubo. "Ke kuma Princess, ki shirya ki je Dubai ki zaɓi irin kayan ɗaki da kike da buƙata a can." Ta ɗago kai cikin farin ciki ta ce, "Daddy na, na gode, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Sai dai ba sai na je wani ƙasan siyan kaya ba, a nan ma ya isa." "Me yasa?" ya tambaye ta cikin mamaki. Ta ce, "Daddy, in Allah ya sa za mu canza gida sai in je in yi siyayyan a can. Yanzu kawai dai mu siya a nan tunda dai ba da yawa ba ne." Ya zuba mata idanuwa cikin mamaki ya ce, "Ban gane in za ku tashi ba. A ina za ki zauna?" "Iyayen shi sun ce a cikin gidansu za mu zauna." Ta ba shi amsa tana addu'an kar daddy nan ya ce bai yadda ba. Ya ce, "Oto, me dalilin haka? Na ɗauka a gidan da na bashi ma kyauta za ku zauna." Ta girgiza kai. Ikon Allah, yanzu a wannan gidan nasu yake tunanin ajiye ki? Gaskiya bai yi ba, tunda dai yana da gidan shi, ai da sun haƙura ma ya ajiye ki a ciki. Ban ga amfanin wannan shawarar nasu ba, ko ma in yi wa mahaifin nashi magana. A'a Daddy, ka bar shi kawai, na amince zan zauna a gidan. Ya jinjina kai ya ce, "To anyway, Princess, kina ganin za ki iya zama a gidan nan kuwa?" Ta ba shi amsa with confidence akan za ta iya zama. To Allah ya sanya musu alkhairi, ya sa hakan shine kuma mafi alkhairi tunda dai ba mu san dalilin su na yin hakan ba. Allah ya sa wa auren naku kuma albarka, ya albarkaci wannan auren. Washe gari Malama Fatima da Larai suka je suka yi sayayyan duk abin da za a buƙata wanda ya kamata, duk babu abin da aka bari. Momi ma kuɗi ya yi mata transfer akalla ba ƙasar ba naira miliyan 2, ya tura wa Farida miliyan 5, ya ce ta siya abubuwan da za ta buƙata kafin su zo tashi. Hajiya Amina ta yi mishi godiya through message. Aisha Garkuwa ta kira ta ta raka ta kasuwa. Gaba ɗaya abun ya ɗaure mata kai don har ma yanzu ba su yi wani magana ma da angon nata ba. Bata ma san yadda gidan yake ba, bare ma ta san abun da za ta saya. Sanda Aisha Garkuwa ta ƙaraso kafin ta gaya mata matsalar, "Ban namban shi mu yi magana," Aisha ta ce. Shiru Hajiya Amina ta yi kafin can ta ce, "Ni fa ko namban shi ma ban da shi, sai dai in tambayi Farida." Kallon tuma Aisha ta yi mata da sauri ta yi saurin cewa, "Ko Malama Fatima, don na ga ma su ne suke yawan gaisawa." Malama Fatima ta kira ta ce ta tura mata namban shi, a take ta turo mata. Ta yi dialing tare da sakawa a loudspeaker. "Assalamu alaikum amaryana," ya faɗa daga ɗaukan waya. Hajiya Amina ta zaro ido waje cikin mamaki, ina ya samu nambanta. Ta miƙa Aisha wayar.
Aisha ta yi sallama suka gaisa, ta gabatar da kanta kafin nan ta ce, dama so muke mu ga gidan da za ta zauna, musamman me za mu saya mata. Ya faɗaɗa murmushi ya ce, a ba matsala, gidan yana nan a Zoo Road. In sun shirya zai turo direba ya zo ya yi picking ɗinsu. Take ta ce, a ok, bayan sallan azahar ya turo. A haka dai suka yi sallama. Hajiya Amina ta ce, ni fa ba zan je ba, ke kaɗai za ki je, haka kawai dai goɗe-goɗe da ni in fara zuwa wani gidan wani ganin gida. Garkuwa ta ce, ai kuwa ba ma ki isa ba, haka ma za mu je tare, daga nan mu wuce siyayya, tunda dai ma ya ce direba ne zai zo ya kai mu. Da ƙyar dai ta shawo kanta suka tafi. Gida ne ƙarami flat haɗaɗɗe sabo, da alama ma ba a taɓa zama a ciki ba. Four bedroom apartment da dining area. Kitchen ɗin ƙato ne da store a ciki. Sosai gidan ya yi musu kyawu, duk da dai bai kai kusa da wanda take ciki ba. Ta ɗauka a cikin asibitin da yake aiki za su zauna. Sun gama duba gidan da lissafin labulaye za su tafi kenan da abubuwan da ya kamata, ya shigo da sallamansa shi kuma. A bakin ƙofa ya tsaya naɗe hannayen shi, a haka ma kafan shi ya haɗe, ya zuba wa amaryar shi idanuwa yana murmushi. Gabanta ya faɗi, da sauri ta yi ƙasa da kanta. Garkuwa ta gaishe shi tana zolayen shi. Ta ce, wato ka rantse sai ka aure Amina ko? Yayi dariya ce, she is mine and mine alone. Allah ya ƙaddara ba ni za ta fara aura ba, yanzu kuma na ƙwace abuna. Sun yi hira sosai da Garkuwa, ya ce, my bride, did you like our new home? Ta ɗaga mishi kai. Ya zauna kusa da ita ya ce, a nan gidan za mu fara samun sabon rayuwarmu mai inganci. I hope za mu fara a sa'a. Ta kasa ɗago kai ta kalle shi bare ma har ta bashi amsa. Ya saka hannuwa a haɓanta ya ɗago kanta. Zuba wa juna idanuwa suka yi ce, na ga kina wani ƙwalli. Me sirrin ne? Aisha Garkuwa. Me kuke ba amaryata? Na ga ta canza sosai eh. Aisha ta ce, zan gyara maka ita ne, amma fa za ka ban tukuici. Tare suka fita zuwa kasuwa, wani babban shagon furniture suka shiga tare da shi, aka zaɓi kayan ɗaki na falo da kuma ɗakuna guda biyu da wanda za a saka a dining. Duk abin da suke da buƙata ta siya ta biya kuɗin. Aka saka a mota, ya kira Shamsuddin ya jagorance su, da ke shi ne ma ya nema mishi gidan ya siya. Sosai suka shaƙu da shi matuƙa, ko da yaushe suna tare, babu abun da Malam Abdullahi ke yi sai da shawaran shi. Babu komi ya tashi a cikin garin Kano sai ya faɗa mar, babu abun da yake ɓoye mar a rayuwa. Daga nan Sahad Store suka wuce, da taimakon Aisha suka yi siyayyan kayan akwatuna. Ya yi ƙoƙari sosai, babban set ɗin akwati ya siya ya kuma cika mata da kaya. Ta ce don Allah a wuce da kayan gidanta, ba sai an kai ba. In ta zo sai ta yi amfani da kayanta. Hakan dai aka yi. Daga nan dai ya kai su wani eatery. Nan fa Hajiya Amina ta ce wallahi ba za ta shiga ba, baya son takura mata, don haka ma ya shiga ya musu take away suka dawo gida. Har an yi nisa da decorating ɗin ɗaki, ya yi kyau sosai, babu laifi, masha Allah. Farida na zaune a gaban Shamsuddin ta ce, my husband, daddy ya bani kuɗin kayan ɗaki, me da me kake ganin za mu siya? Yayi shiru yana jin babu daɗi don ya san cewa gidan ya sa mata komai. Ya so a ce mahaifin shi ya yarda ya zauna a gidan shi ko ya kama haya, amma mahaifin shi ya ce gidansu. Ya ce, I'm so sorry my love. For what? Mm-mm. Farida na zaune a gaban Shamsuddin ta ce, my husband, daddy ya bani kuɗin kayan ɗaki, me da me kake ganin za mu saya? Ya yi shiru yana jin babu daɗi don ya san cewa gidan ya kasa mata sosai. Gidan ya kasa mata sosai, ya so a ce mahaifin shi ya yarda ya zauna a gidan shi ko ya kama mata haya, amma ina, abubuwa sun faskara. To, za mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, littafi na 53 kenan. Wato, don jin yadda abubuwan za su ci gaba da kasancewa da kuma faruwa.